Dan Allah, idan kai ba musulmi ba ne, kar ka yi yunkurin bani amsa. Me yasa a musulunci in ka zagi Allah ba damuwansu ba ne, ba za a maka komai ba, ba a damu da ba a ma san kana yi ba. Amma in aka zagi annabi za su yi komai domin su gare sun kashe ka, sai dai in ba su samu damar hakan ba. Na tambayan shi ne, shin annabi ya fi Allah kenan? Na ce annabi ya fi Allah kenan?
To, ayin wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So na ga wannan bidiyon ana yadawa, sai na ga ya dace na yi tsokaci a kai. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da Kiristoci ke yawan jefa wa musulmi game da ƙadiyar haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. To kun gani abin da muke gaya muku a koda yaushe ko 'yan bida'a. Wannan kada zai iya zama dalili wajen mu gaya muku ku tsayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa, ku daina ba shi haƙƙin Allah. Wannan kaɗai rusa musulunci ne. Daga lokacin da Kirista ya samu hujjan cewa kuna girmama annabi fiye da Allah, har ma kun maida kun ɗauko haƙoƙin Allah kun ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, to shikenan ya riga ya gama fahimtar cewa addininsa baya da bambanci da naku, addinin ku baya bambanci da nasu. Saboda iya kuskuren da zaka kama, babban kuskuren Kiristoci ɗaya ne, shine ɗaukan bayan kafircewa manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine ɗaukan haƙƙin Allah su ba wa Yesu Almasihu, annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda bawan Allah ne. Babu laifin da ya kai wannan bayan kafircewa manzon Allah da suka yi da sakonsa. So bari mu koma kan tambayan da shi yayi domin mu fayyace jawabi a kansa. So ina ji akwai littafi, bari duba, ku kalli wannan littafin mai suna As-Sarim al-Maslul ala Shatimin Rasul na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, wanda tunda aka yi duniya ba taɓa rubuta littafi da ya magana kan haƙƙin manzon Allah wanda hatta 'yan bid'a sun sallama wa Ibn Taymiyyah kamar wannan littafin ba. Hatta 'yan bid'a sun sallama masa, har yau ba a yi littafin da ya kare haƙƙin manzon Allah. Wato nan zararren takobi ga yawa jini na wuce ga dukkan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So a ciki ya kawo batun maganan zagin Allah subhanahu wa ta'ala. So kuma a nan akwai wani littafi kusa da ni mai suna wato Ashifa na wato ainihin Qadi Iyad, wanda shahararren littafi ne wanda shi ma ya yi magana game da haƙoƙin manzon Allah bi ta'rifi huquqil Mustafa, haƙoƙin annabi da hukuncin zagi da cin mutuncin annabi ga dukkan wanda ya yi. So kafin ba da amsa, to me yasa ku kuma ba ku zagin Allah sai kuke zagin annabi? Duk da kasantuwar Allah da muke bi da muke bauta masa ba fa shine Allah da ku kuke bauta mawa ba. To sai ya zama na cewa ba ku da abin zagi sai annaban. So amma wannan ba shine abin da nake so in tattauna ba, zuwa ga amsa kai tsaye. Shin wani musulmi ne ko kuma a ina shi wannan ya ji cewa wanda ya zagi Allah ya sha ya ci bulus, wanda ya zagi manzon Allah jininsa ya halatta? To a cikin dai wannan littafi na Qadi Iyad ya kawo a shafi na 275 al-faslul awwal, ya kawo jawabi a cikin wannan littafi yake cewa hukumu sabillahi ta'ala wa hukumu istitabatihi, hukuncin wanda ya zagi Allah da hukuncin za a karɓi tubansa ko ba za a karɓa ba. A ƙasa sai ce la khilafa anna saballahi ta'ala minal muslimina kafirun halalud dami. Yace ba shakka duk mutumin da ya zagi manzan, ya zagi Allah, to wannan yayi ridda ya ban musulunci kuma jininsa ya halatta. To annan sai ya ce waqtilifa fi istitabatihi, sai aka sauƙaƙa amma aka yi saɓani game da shin za a karɓi tubansa in ya ce ya tuba ko ba za a karɓa ba. Wannan wani magana ne kuma daban, amma dai jininsa ya halatta. Har ma gwamma gwamma kafiri ya zagi annabi ko ya zagi Allah sama da musulmi ya zagi Allah ko manzo Allah. Hukuncin ya fi tsauri akan musulmi. Me yasa? Saboda musulmi ba yi da wata ƙofa da zai iya tsira daga hukuncin kisa, dole sai an kashe shi. Amma shi kafiri yana da hanyar da zai tsira, shine hanya ɗaya, shine da ya musulunta to al-islamu yajibu me yajibu ma qablahu. Duk abin da musulunci mutum yayi, to musulunci yakan goge laifukan da kai wanda yake da alaka da wannan, banda haƙoƙin mutane. Shi ma wannan wata karatu ne na musamman.
Haka idan aka duba cikin wannan littafi na Sheikh Islam bin Taymiyyah, shi ma a ciki ya kawo jawabin kan cewa dukkan wanda ya zagi Allah, hukuncin shi kuma hukuncin kisa ne. Ashe kaga ya nuna cewa magana da ake yada cewa ba a ɗauki Allah da muhimmanci ba, an fi ɗaukan annabi da muhimmanci, ƙarya ne. Saboda haka ya fi ka tsanani ma fiye da asalin kafiri, in ji Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. To kaga ya nuna cewa nan dukkanin su ba inda aka cewa wanda ya zagi Allah ba za a kashe shi ba. Saka duka sun kawo. So idan muka duba wannan, ashe yana nuna cewa wanda ya zagi Allah shi ma duka hukuncinsa ɗaya da wanda ya zagi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wanda ya zagi manzon Allah, kaga to sai kuma matsalan damuwan mutane kamar ta ce ya za a yi a kashe mutum kawai saboda ya zagi manzon Allah. Daga cikin masu goya masa baya, mun san duk inda suke ɗauko wannan rigimar, wanda suke ba su irin wannan liket ɗin, yan kalaka na ba su goyon baya da duk abin da za su raga tuhumar musulmi da shi, tunda sun san majority musulmi su ne wanda suka yarda da Qur'ani da hadisi. Su a cikin masu da'awar musulunci minority ne, ba ma a san da zaman su ba. To sai su ringa ba wa kiristoci amsa tambayoyi, hatta abin da a zaman zaman yake a shafukansa yana ɗauko wasu hadisai ya ce kaza, ya ce kaza, ba masu bashi wannan like ɗin in ba yan kalaka ta ba, saboda mun ga yana yaban su, yayi maja da su. So da haka ba za mu yi mamaki dan ya fito da wasu maganganu ko tuhuma na hadisai ba. Yan kalaka ta za su kawo, kiristoci za su kawo. To dama haka Allah ya riga ya faɗa manzo Allah ya yi nabi jahilul kuffar wal munafiqina wa ghluz alaihim. Kafirai da munafikai gaba ɗaya Allah ya ce ka yake su. To wani yana mamaki akan annabi za a yi kisa? To akan yi kisa ma akan wannan siyasa, bari annabi. Yanzu nan wasu a ƙasar nan mutane nawa aka kashe saboda sun saba ma wasu 'yan siyasa? Mutane nawa aka kashe? Mutane nawa aka kashe saboda sun taka dokan gwamnati? To kuma a wajen musulmi duk duniya ba abin da ya kai darajar manzo Allah. Mutane nawa aka kashe saboda sun yi juyin mulki? Juyin mulki kuma bai kai kwatankwacin ɗigo na mutuncin manzo Allah ba. Sannan kuma idan ana tuhumar musulunci da yin hukuncin kisa, babu addinin da babu hukuncin kisa, babu wata doka da ba sa kisa, sai dai ba saba wa dokar su ba. A kiristanci hukuncin kisa da ke cikin Bible ya fi tsanani fiye da hukuncin kisa da ke cikin musulunci. Yanzu in ka koma cikin kiristanci a littafinsu na Bible ya bayyana duk mutumin da ya zina ki kashe shi za a yi. Kaga kenan da duk kiristocin yanzu kaɗan za a bari, saboda yawan su mazinata ne, kaɗan za a bari. Ko da ya taɓa aure ko bai taɓa aure, a musulunci ko sai ka yi aure za a kashe ka, amma in baka taɓa aure bulala 100 ne. Hukuncin fyaɗe, hukuncin auren jinsi, duka yana cikin Bible, duk hukuncin su hukunci galibin su hukuncin kisa ne. So ashe kaga ba musulunci kaɗai yake kare alfarmansa ta hanyar kisa ba, hatta kowane addini na kare alfarmansa in an taka wasu dokan. A ce duk wanda ya ce maka musulunci kisa kisa, ka tambaye shi ko na ku ba kisa, sai dai ba ku zartarwa. Kamar yadda mu ma ba ma zartarwa saboda kasantuwar dokar ƙasa ta saba wa doka ta addini. Saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa mutane ya kamata shi wannan mutumi, ina fata ya ga saƙon da shi da ire-irensa game da abin da ya shafi hukuncin wanda ya zagi Allah. Duk ɗaya ne, wanda ya zagi Allah hukuncin shi hukuncin kisa, wanda ya zagi manzo Allah hukuncin su hukuncin kisa. Musulmi ko ya tuba ba za a karɓi tuban shi ba. Amma Kirista ko wani Bayahude ko wani kafiri gaba ɗaya entirely idan sun musulunta shine kuma su wannan kuma. Sannan mu sani hukuncin batun maganan karɓan tuba ko akasinsa, ai ana wasu malaman suka yi maganan cewa za a yi mishi hukunci da ridda ne, shi yasa ake batun maganan akwai yiwuwar wanda ya zagi Allah a karɓi tubansa idan har an masa hukunci da cewa ya yi ridda. Saboda shi wanda ya ridda ya bar musulunci ba a kashe shi kisa kai tsaye. Hatta a cikin Bible ma akwai hukuncin wanda ya ridda kashe shi za a yi, ba musulunci ne kadai ba. Wanda ya musa za mu kawo mishi ayoyin, wannan ba wata matsala ba ce. Saboda ka kaka zagi musulunci kan cewa saboda shi ma in an bar musulunci ana yin kisa, kai ma an ba addinin ka kisa ne. Za mu kawo maka ayoyin da yawa a cikin Bible. Wannan ba muhallin shahid ba kenan. But kenan wanda ya ridda ana ba shi dama ya tuba. Wannan haka yake a musulunci. Za a ba shi lokaci a yi ta faɗakar da shi har ya gane abin da bai gane ba. Idan san rai ne, kaga daga nan san ran shi zai bayyana ko kuma gaskiya ganewan ta bayyana. Daga nan shikenan sai a mishi hukunci da kisa, ko a sai ko a karɓi tubansa, an bai dawo ya gyara ba a kashe shi. Wannan kuma ba wa kowa zai yi ba, shine gwamnatin musulunci za ta yi, gwamnatin da take hukunci da Qur'ani. Misali mu ce Saudiya ko Afghanistan da suke shari'a da littafin Allah, to zaka samu cewa Za su iya ɗabbaka wannan hukunci. Mu kuma Najeriya kaga nan ba da littafin Allah muke wannan hukuncin ba. To a taƙaice dai wannan za mu iya fahimta cewa wasu sukan kawo shi a babin murtad, wanda ya ridda, wanda ya ridda kuma ana karɓan tubansa. To shi yasa zaka ji an ce ya ce shi Qadi Iyad ya ce akwai sabanin malamai akai. To a taƙaice wannan dai shine karin haske da nake so in yi. Jama'a ku yada bidiyon saboda abin ya isa zuwa ga sauran mutanen da suke kallon musulunci a baibai. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.